Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan jan hankali ne 'yan uwa, musamman zuwa ga wani ɗan uwa mai ƙoƙari kuma fasihi, mai fasaha da basira a shafin TikTok da ake gudanarwa musamman a nan arewacin Najeriya, wani da ake masa laƙabi da Shehin TikTok, mai suna ko Shamsuddin ko wane ne, ban da ya riƙe cikakken sunan shi ba. Ina bibiyar shafinsa, ina kuma ganin irin abubuwan da yake yi na nishaɗi, ƙayatarwa da sauran abubuwa. Kuma hana ci karo da wasu abubuwa da ya ɗan fara ɗan taɓa min zuciya, wanda nake gani ya kamata in ɗan haska mishi wani abu. Abu na farko dai, muna kiranka zuwa ga wasu abubuwa da kake yi, akwai hikima a ciki. Wani abun za ka ga kamar kana sukan 'yan ɗariƙa ne, wani abun kuma duk da yake an sanar da ni cewa kamar kai ɗan ɗariƙan ne kuma dama. Wani abun za ka nuna illar abun ne ko yadda abun ya saba tunani, wanda ya kamata mutane su yi tunani su gane gaskiya, da wasu abubuwa dai haka da kake yi kuma don raha. To ina ganin ya kamata ka yi koyi da abin da Baban Chinedu yake yi. Bisa ga dukkan alamu kana da karatu daidai gwargwado, to ka yi ƙoƙari ka dinga amfani da wannan ilimin da basirar da Allah ya baka wajen fito da abubuwa na gaskiyan addinin musulunci da kuma da'awa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana abin da Qur'ani ya nuna da kuma abin da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai kenan, suka nuna a bisa fahimtar malamai a wato magabata na ƙwarai. Ina ganin wannan zai fi a tasiri. Sannan abu na biyu da nake so in ɗan ja hankalinka a kai shine ƙoƙari da kai na shiga mutunci, ko kuma in ce na ƙoƙarin bayani dangane da abin da ya shafi gwamawa da kai tsakanin Abul Fatihi da kuma babban malami a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, hafizahullahu ta'ala wa yar'a, wanda kai ƙoƙarin kawo wani kuskure da ya yi maka na nuna cewa bai tabbatar da labari ba, amma ya yi maka ƙazafin ko ya tabbatar da ƙazafin zina da aka ce ka yi wa wata baiwa Allah. To ka nuna baka ji daɗi ba, ka nuna ainihin wato Abul Fatih ya kira ka ya maka nasiha, ka ji daɗin nasiha. Wannan abin da ka faɗa, in har haka abin ya faru, to kaga kana da wasu dalilai da zaka iya bayyana jin daɗinka da abin da wancan ya maka da kuma rashin jin daɗi. Amma sai na ganin wannan kamar sirri ya kamata ya zama, tunda har shi wancan ya kira ka a waya cikin sirri, to shi kuma wannan bai yi ba. To kuma alhamdulillah sai Allah ya kaddara kuma kai ɗin nan a Kaduna kake zaune, Malam Asadu Sunnan nan shi ma a Kaduna yake, kuma shi ka fara sani kamar yadda ka faɗa. Sai ina ganin kamar da ka same shi kai da shi zai fahimce ka. Malam Asadus Sunnah ba haka yake ba. Yawwa, duk da ni ba a cikin birnin Kaduna nake zaune ba, amma jihar mu ɗaya, kuma aƙidan mu ɗaya, kuma manhajin mu ɗaya, kuma sannan amini ne, kuma muna haɗuwa a fagagen da'awa daban-daban. Da haka a iya fahimta da ne masa, na fahimcewa mutum ne mai sauƙin kai kuma zai fahimce ka. Maimakon ka fito da sunan bayyana rashin jin daɗin ka dangane da approach ɗin da ya maka, har kuma ka taɓa da'awar sunna, ka ce a'a, ka nuna wannan shine Ahlus, shine wannan wanda ya sunna a aikace, Abul Fatih ya sunna a aikace, shi kuma wannan bai sunna ba, dan haka kenan da'awar shi ma gaba ɗaya ka rushe ta. Haka kenan duk alkhairan Malam Asadus Sunnah, wanda cikin alkhairan akwai kai kanka ma samun amincinka a jihar Kaduna zuwa yanzu da kidnappers ba su sace ka ba, akwai alkhairin Malam Asadus Sunnah a ciki, dan shine jagoran kwamitin sulhu tsakanin ainihin wato barayin daji da ainihin wato al'umma da gwamnati, kuma don a sulhunta a daina yin wannan ayyuka, a ji tsoron Allah, har hanyar Birnin Gwari ta buɗe, hanyar su Mai Daro, hanyar Giwa da sauran wurare da sauransu, da sauran wurare kuma yanzu da ake ƙoƙarin ainihin wato tabbatar da haka. Kaga ɗaya daga cikin alkhairinsa na zahiri kenan, wanda kai ma ka amfana ko ƴan uwanka sun amfana. Ya kamata a shehin TikTok da Allah in an ciza a hura. Eh, ni ba condemning ɗinka zan yi ba, kamar da shi malamin ba condemning ɗinka yi ba, shi yana ƙoƙarin kawo wata muƙarana ne na wani abu wanda in ka fahimci karatunsa da kyau ba yayi ba ne dan cin mutuncinka. Saboda haka yana nuna muhimmancin bin diddigi da kuma tabbatar da labarin gaskiya kafin, ko kuma ba komai ne mutum zai dinga sakin bakin shi a social media yana faɗe.
Wannan shine a munasabar, ba wai don cin mutuncinka ba. Ba na tunanin kai kana cikin matsalolin Malam Asadus Sunnah, ba na tunani. Kuma bai da riko, baya sa mutum a gaba ya ce wai wannan shine matsala ta. Kila ma tun da wannan maganar ya ma manta ma da wani batun wannan issue din. Balatine ya riƙe abin ita nanatawa. Amma kai gashi ka riƙe, ka yi ta maimaita zance, ka yi ta maimaita haka, kana fito da sunansa, kana nuna kuma ga hotonsa, ga wannan, kuma wannan shine yake sunna aikata, wannan baya sunna. Kawai akan matsala ƙwaya ɗaya. Ya kamata sai ka kallo alkhairansa nawa kuma zaka iya ambatowa. Inda kai ka amfana, al'umma ka sun amfana. Banda karantarwa da yake yi, jagorancin salloli da yake, da abubuwa daban-daban da yake yi. Ya kamata mu dinga yi wa junanmu adalci, muna kuma yin balance a cikin duk abin da muke yi. Don haka mu kula, mu ɗauki ɗabi'a ta malamin makaranta. Malamin makaranta, idan ɗalibi yana cin jarabawa, yana cin jarabawa, sai aka zo jarabawa fita sai ya faɗi ɗaya, to wannan ɗalibin ana ce da shi gaba ne. Ba za a ce don ka faɗi ɗaya shikenan a kai condemn, shikenan kawai sai ka maimaita aji. Kaga wannan zalunci ne, an zalunci wannan ɗalibin ƙwarai da gaske. To kaddara Malam Asadu ya daɗe yana ta alkhairin da da ka ce kana bin sa, kana sauraron sa, sai kuma yanzu kawai dan yayi kuskure guda ɗaya, in ya tabbata kuskuren, sai kuma sai kai condemning ɗin shi gaba ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. In haka muka ce za mu dinga yi, to kenan kaga kamar murhu ne fa, ka ɗora abinci ne akan murhu, don haka shikenan itatuwan ka ƙwaya uku ko huɗu, sai ɗaya sai kama hayaƙi. Maimakon kai hikimar da shi zai kama duk su ci gaba da dafa maka abinci da wuri, a sai ka zare mai hayaƙin, shi ma sai na kusa da shi sai kama, shi ma sai ka zare shi wancan. Ka dinga zare malamai kenan, ka dinga zare su kenan, har sai ka koma kai waƙa ta'amuli da wani malami. Duk sai ka zare kowa. In ka zare itatuwan murhun kuma kaga shikenan, me zai dafa maka abincin? Sai dai ka ci ɗanyi. Ya kamata mu gane wannan misalin. Malamai ba ababen wulakantawa ba ne ko ababen ciwon mutunci. Mutane masu kima, musamman irin yan baiwa irin su Malam Asadu suna da Allah ya azurta mu da su, masu kyakkyawar zuciya da tunani da kaifin basira, wanda samun irin su a cikin al'umma wallahi nasara ce. Rashin su kuma musifa ne ma, saboda suna da basira da fahimta da kuma gaya wa mutane gaskiya ba tare da sun buƙaci abin hannunka ba. Allah ta'ala isa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.